Darajata, daraja ce, darajata ita ce kimata.
So, masha Allah, ina ma kowa barka da yau da kuma in ce sannunku da aiki, sannunku da ƙoƙari. Masha Allah, haka ake so. Dalilin da yasa na tara ku emergency meeting, ina ganin yau ba ranar meeting mu bace kuma ba a kai ƙarshen watan da za mu meeting ba. Dalili shine na samu email daga national level, irin matakin da suka ɗauka da kuma dokar da suke so a yi amfani da ita. Gaskiya dokar ni na ji daɗinta, ni na yarda da ita, duk da wasu kamfaninnika ba su yarda da ita ba, sun ce ba za su yi amfani da ita ba, sun watsar. Amma ni gaskiya a wannan kamfanin na zauna na yi tunani, kuma da sauran masu kamfani irin namu mun shawara muga cewa doka ce wadda ya kamata a ce mun yi saboda ci gaban kamfaninnukanmu da aikin da muke yi da irin yadda mutanen gari ke kallon mu ko suke ɗaukan mu. Dokar ita ce, gaskiya actors ɗinmu wanda kowa ya sani, idan wani kamfani ya kira ka aiki, za ka sanar da mu lokacin aikin, iya time da za ka je da time da za ka dawo. Idan muka duba za mu iya barin ka je haka yi aikin. To amma sai aka zo aka samu wata matsala wanda mutane ke zubar da darajarsu. Za ka je ka yi aikin da bai kamata a yi ba, wanda ya saba ma addininka da kuma al'adunmu na in ce na Hausa ko na Arewa wanda muka sani. Sai suka ce tun da haka ne, duk wanda zai je aiki inda a ƙarshen kamfani yake irin namu, ba zaman kanshi yake yi ba, to kamata a ci ya bi wannan ƙa'idodin. Ƙa'idar ita ce, daga yau insha Allah da yardar Allah, duk wani da zai je aiki sai ya muna submit ɗin script. Mun diba script ɗin mun gani. Idan muka ga cewa ba scene ɗin da ya saba wa musulunci ko al'adunmu na Hausa, to za mu yadda ya yi. In kuma akwai wanda ya saba wa haka, to gaskiya ba za mu amince ba, saboda bai kamata a ce muna zubar da darajarmu saboda ɗan wasu abin duniya ba. Bai kamata ba. Kamata a ce mu kula mu bi wannan dokar. Amma ban sani ba idan akwai masu wani abu da za su faɗa a kai ko shawara. Kowa zai iya meeting ne, kowa zai iya faɗi albarkacin bakinsa, mu je abin da ya kamata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ina da magana akan dokar da aka ce an ajiye. Na ga kamar kowa nan ya san ciwon kansa, kuma kowa ya san abin da ya kamata. Bai kamata a ce wai kawai a kawo doka mu karɓi ba, don kowa ya san ciwon kansa kuma ya san abin da ya kamata yi. So ni na ga it's not necessary.
A ranka dai, ina da magana. Ke me yasa kike, wani hujja kike da shi da kike?
Dakata malam, ina da shugaba ne. Fatan ka fahimta.
A duk da muna da shugaba, kamar yadda shi mai gida ya ce, kowa nan yana da rights ɗin da zai iya magana. Don haka magana kika kawo, kuma muna da kowa na da right ɗin da zai iya faɗin albarkacin bakinsa. To ni a nawa tunanin, tun da dai ka ga shawarar ka kawo kuma ka ga cewa abin ya yi, mu ma haka mun accept, ni as in kamar ni ma haka na accept ɗin cewa a sa doka haka kawai.
Well, ranka daɗe su. As coordinator one, idea ɗin nan is a very welcome one. Saboda zan sa mu akan platform ɗin discipline a company ɗin nan. Saboda mutane za su san abin da ya kamata su yi kuma abin da bai kamata su yi ba. So it's a very welcome idea, a very good one.
A gaskiya ni kuma abin da ka ce muna mu yi shi za mu yi, abin da kuma ka ce kan mu yi, gaskiya ba za mu yi shi ba, don kai ne shugaba a nan.
To, akwai mai wani ƙarin bayani ko kowa ya faɗi albarkacin bakinsa? To, masha Allah, na ji daɗin haka daga kowane ɓangare, shawarar da kuka bayar da kuma albarkacin bakinku da kowa ya faɗa. Kamfanin nan dai kamfani ne wanda kowa da ke aiki ƙarƙashin wannan kamfani yana so ya samu ci gaban wannan kamfani, saboda ci gaban wannan kamfani shine ci gaban mu. Yasmi, ban ina ki ba, gaskiya kowa ya san darajar kanshi, ya san kimar kanshi, kuma kowa ya san abin da ya kamata ya san abin da bai kamata ba. Kin gane? Na yadda da idea ɗinki, but haƙuri zaki a wannan. Ban ga cewa wani abu bane na cewa a bar mutum free, kamar yadda coordinator ya faɗa na cewa zai ƙara mana discipline a wannan kamfanin. To, ina ganin ba wani abu ne mai wuya. Ka kawo aiki, ka ce za ka yi, an duba maka a matsayinmu na shugabanni na wannan kamfanin, an ce go ahead ka yi. Ina ganin akwai wani abu mara daɗi a ciki? Na ga cewa babu wani abu mara daɗi ko? So wanda kuma bai kamata ba shine za mu ce yes, wannan bai kamata ba saboda yana zuba muna da daraja, ko ba haka ba ne? So ina ganin doka ce wadda muka shigar da ita. Insha Allahu, secretary, coordinator 1, coordinator 2, sai ku haɗu a yi duk da ya kamata a yi edit ɗin constitution ko kuma in ce dokokin wannan kamfanin domin gyara wanda ba su na a sanar da su. Irin muna da Abdul, ina ganin ya je project ko muna da shi ma dan uwan shi da ya bi shi suka je tare.
Nas.
Ina nas. To, a sanar da su da zaran sun dawo aiki da abin da ke tafiya. Ina ganin shi kenan, ko ba wata matsala daga kowane
Sai dai ranka ya daɗe, ni ina da wata shawara da nake ganin cewa duk irin wannan abin ya taso haka, duk irin wannan abin idan ya taso, na ga cewa kamar kana da right ɗin da ya kamata kawai ka yanka hukunci, iyaka kawai ka gaya wa secretary to inform other people. Don saboda na ga wannan abin ba abu ba ne da yake ya kamata wai an zauna an nemi shawaran wani wani. Kai kaɗai ma ya kamata ka yanka wannan hukunci, don saboda abu ne da ya zo straight, ba wai wani abu ba ne da yake ba daidai ba. Abu ne maganar da suka kawo magana ne da ya kamata a ce kowane kamfani ma yana da wannan. Ni a nawa tunanin kenan.
Oh, ka yi gaskiya, haka ne. Kaga idan muka ce kawai a ajiye doka sai dai kowa ya zo ya ji dokar, ina ganin kowa ba zai ji daɗi ba ko? Like yadda kai za ka understand ɗin dokar, shi ba zai iya yin understand ɗin haka ba, ko ba haka ba ne? Kamar Yasmin ta ce ai kowa ya san yancin kanshi, ya san darajar kanshi, kuma ba ƙaramin yaro ba ne, ya san wanda zai zubar mishi da mutunci, ya san wanda ba zai zubar mishi da mutunci ba. Amma kai akwai wanda zaka tunanin cewa idan ni is normal, which is not normal. Ka gane? To dole a kira mutane a sanar da ku. In wata shawara ce ko kuma wani abu ya ma duhu a dokar, sai ka ce to idan mutum ya yi kaza fa, kaga sai a enlighten ɗinka abinda baka gane ba. Shi yasa nake kira a zauna a ringa meeting saboda a san matsalolin da ke ciki. Bai kamata a ce sai dai kai a pass ɗin doka ba. Ka gane? Masha Allah. Yawa. To yanzu ina ganin kowa zai koma wurin aikin shi ba tare da ɓata lokaci ba. Yawa, secretary, sai ki biyo min da file ɗin nan.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ranka daɗe, ga ni na zo.
Yawwa, masha Allah. Kin san dalilin da yasa na ce ki zo? Alright. Eh, mun gama, na gama da shawarar da zan yi a kanki. Kuma insha Allah za mu baki acceptance letter ɗinki yau. Kin gane? Amma ina son ki san abu guda ɗaya. Kamar yadda kika yi min alƙawali a baya. Kin gane? To ina son ki riƙe alƙawalin.
Kar ki bari wani jita-jita ko ruɗani na mutane ya sa ki canza ra'ayinki.
Insha Allah zan bi duk umarnin da ka bani.
To, ba kuma tun da kin ce insha Allah za ki bi umarni na, ba matsala. Za mu baki acceptance letter. Ko ba dan ke ba, ai dan malam dole a baki acceptance letter. Saboda ina ganin yanzu ma ya zama malami na, idan na ga wani abu ya dan shige min, zan zo wurin shi in nemi shawarar shi, yakan bani wasu addu'o'i da zan ringa yi da sauransu. Amma abin da za a yi yanzu, zan kiraye shaidu ya zama shaida na cewa ki mai alkawali cewa za ki bi umarni na kuma ba za ki ƙetare duk umarnin da na gindaya ba. Ko? To shi ke na bari in kira coordinator, dama yana cikin wanda ke cewa kina da ƙoƙari da sauransu. Na'am. Eh, ka same ni a office yanzu nan. Yawa. Karki damu, baki da matsala. Da kin ga wani abu da ya ruɗa da baki gane mishi ba ko wata matsala, za ki sanar da ni nan take. Kin ji ko? Wa alaikum assalam. Coordinator. Ya ne? Masha Allah. Dama muna tattauna ne da jarumarka. Ka san na san kana cikin wanda ke support din in ai aiki da ita.
Yana tana ba mu result ne.
Ok, ma matsala, na yadda da ku. Shi yasa na ce ku yi, na san kuma za ku iya. Sai dai lokacin da kuka yi audition, kun san na shiga a bata accepted letter. So na duba, na yi shawara, na yi nazari sosai, na ga cewa ya kamata a bata accepted letter ɗinta. To shine ta min alƙawali da sauransu. To shine na ce ni ba zan bata ba sai na ƙara neman shaida ko? Yawwa. To kiga sai ki sake maimaitawa gaban coordinator, kiga sai ya ji da kunnen shi.
Alƙawari na yi cewa eh, duk abin zan bi umarninsa kuma zan yi biyayya ga wannan kamfani.
To haka ne. Yana ni abin da nake son ki gane shi ne. Kin san sau da yawa akwai jarumai da yawa da suke shigowa nan ma'aikata. To wasu azumi da sun dan fara irin ana dan jin daɗin su, daga baya da sun ga cewa sun dan kai wani mataki, sai ka ga suna so su dingi bijirewa umarnin ogannin su wanda suka samu a gurin. Kin ga Allah, tunda kika ce kin muna alkawari, kuma ya kamata alkawarin ya shiga har zuciyarki cewa abin da kika faɗa haka ɗin. Dan Allah dan Annabi ki ba mu haɗin kai, ki bi umarni abin da doka ta tanadar miki da Allah. Da Allah kada ki saba mana, ki bari mu tafi a wannan abin yanda dai kika yi alkawari kuma muka ji daɗin yanda kika yi magana. Da Allah ki bari mu tafi a haka nan straight forward, kada ki zo daga baya ruɗanin mutane ko wasu su ga miki wani shawara ko kuma ki ga cewa eh kin fara kai wani level ki ce za ki iya bijirewa umarnin mu da Allah.
Insha Allah zan bi umarnin.
To shikenan, ranka dai, ina ganin tunda dai ta ce haka, ina ganin ya kamata a duba ko.
Kai ma ka goyi bayan haka kenan.
A na goyi ba ka saboda yes, very perfect, ta yi perfect sosai.
Ok, na san haka za ka yi, za ka goyi bayan ta ne. Ba matsala, yanzu idan kika fita da nan ki samu sakatariya, ki ce na ce ta baki file ɗin da na bata. Kin gane? Sai ki cika duk abin da ya kamata ki cika. Na san ke guarantor ɗinki ba ki da matsala da wannan. Kin ji ko? Za ki iya tafiya.
Na gode.
Yawa.
Congratulations, ya yi kyau.
Yeah. Insha Allah, coordinator. Aikin ku yana kyau sosai, kuma ina jin daɗin yadda kuke aiki da haɗin kan da kuke ba wannan ma'aikatar. Yanzu abin da nake so ka ɗan ƙara yi min, ka ringa kulawa saboda a sa ido akan duk artist ɗinmu da muke da kamfanin nan da sauransu, duk wani da yake aiki a wannan kamfanin. Ba yiwuwa za a iya samun wata matsala wadda irin mu ba za mu iya sani ba, especially ni. To da Allah in an ɗan gani ma ana kamar zargi, akan ɗan, ka gane, ai ƙoƙari a shayo kan abu kafin a ce yayi ƙarfi. To da Allah a ringa kula akan wannan. Ka ga a ce wani abu na faruwa sai bayan ya riga ya ƙarfi yannan za mu sani. Ka gane? Saboda yanzu abu ya wuce, abu kaɗan sai dai kai gan shi a social media an je an yaɗa. To da Allah a dinga kiyayewa.
Ba damuwa, wannan ai ba matsala insha In dai da wani matsalan Allah da zamu, amma dai for now dai ina tunanin ba wani matsala insha Allah.
Masha Allah, yayi kyau. Ba wata matsala ko?
Sai dai maganar project nan na gaba nake tunani ya kamata a ce mun fara tattauna shi tun yanzu. Na san lokaci na tafiya hankali.
Ba matsala. Aikin ne, abubuwan ne sun yi yawa kuma sai a hankali da sauransu.
Gaskiya ya kamata a ce mun ɗan samu lokaci.
Ba matsala. Za mu kira meeting akai a ga yadda ya kamata da sauransu.
Zan ɗan koma don waɗannan suna nan suna jira na.
To, shikenan. Ba matsala.
Na barka lafiya.
Yauwa. Wow, kamar ni ma kamata a ce na fita.
Allah ya kara ba mu irin wanga kasuwa. Wallahi na yi matuƙar murna. Wallahi na ji daɗi. Oh God. Na abin dai fine, fine, fine. Kai, gaskiya samu irin kasuwan ga da muka samu. Wallahi zan ji daɗi, wallahi. Zan ji daɗi. Umma! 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 Umma, me ya same ki? Umma! Umma, da Allah ki tashi. Umma! Wayyo Allah, na shiga uku. Na shiga uku, Umma, ku fame ni da Allah, waken nan. Umma! Umma, Umma, Umma! Umma, Umma, Umma! Wayyo Allah, na shiga uku. Na shiga uku. Wayyo, wa zai taimaka mini waken nan? Wai! Umma, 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 da Allah ki daina wanga wasa mana, Umma. Umma, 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 Umma.
Hello, how are you? Why not in the office? I checked you yesterday and you didn't come to the office. Okay. What? What happened to you?
My mother, she was admitted here yesterday.
Your mommy? Have you paid the money?
No, not yet.
You have not paid yet? Wow. So you have to pay the money.
Doctor, please, you guys should just
You have to try. You have to try your best.
Doctor, please now.
I'm sorry. Excuse me.
Alaikum salam. Nabila, me faru?
An kai ta asibiti.
Garin ya, me ya same ta?
Faɗuwa ta yi.
Ta faɗi? Haka nan kawai ta faɗi? To me mafita yanzu, me yake faruwa?
Wai za a yi mata aiki ne, wai ba mu kawo kuɗi ba, ba za su yi mata aikin ba. Dan Allah ku taimaka mana.
Kuna neman kuɗi? Gashi ni ban da komi, ko asi ban da shi. Ba mun albashi ba ma tukunna. To wai tukunna, inda kuka yi aiki, zan je shago yau, zan je kasuwa, ina kuɗin da kuke amfani da shi, da kuke samu? Ina uwar riba take, ina kuɗin yake?
Ba mu da komi, dan Allah ka taimaka mana.
Ba ku da komi? Ki je ki nema ku nemi kuɗi, ku je ku bata.
Dan Allah ka taimaka.
Ki je ki nemi kuɗi ba, gaba gaba na, ki bar gaba na wani. Bar gaba na.
Abba. Abba, dan Allah ka taimaka. Abba, dan Allah ka yi haƙuri, Abba. Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Powerful doctor.
Yeah, how are you, sir?
How is work?
Work is fine. How is yours?
So, alhamdulillah.
Why are you here, sir?
Oh, I'm here to see a patient. I think she was brought yesterday night. I think she was with one young lady like this.
I hope there is no problem.
No, there is no any at all. I think her name is, I think something Tanimu, if I think right.
Okay, is it the Tanim Sinono, right?
Yeah, I think so, Tanimu Zainab.
Okay.
She has a young girl like this.
Okay.
So I want to know what's her condition now. You know.
Okay, I remember. Although yesterday, you know, before they brought the condition is very critical.
Wow, this is serious. I hope you attend to her.
It's like she used to think, and the thinking is very affecting her brain. So we already attend to her, and we do check up all we can. So we thank God now. She's getting better now, right? But just make sure you clear the bill, and then we'll do the rest.
Okay. The bill is not the problem. Are you getting me? I'll clear that. I'll do that. Are you getting me? So I'm happy that you even attend to her. Are you getting me? So now I want you to attend her. Oh no, I need you to work fast on it. You know, I want you to give her a good treatment. So now, where am I going to pay the bill?
Okay. You know, when you are going out now, by your left, you know, just ask for Nurse Aminat.
All right.
Just ask her, and then you clear your bill.
Sister Amina. Yes. All right, thank you. I'll see her. But one more thing. After I've cleared the bill, I will leave some amount of money that they can be using for any other things that come around, you know, because I don't want them to suffer for anything, you know.
Okay.
So that's it.
All right, sir. All right, sir. I'll do that the same.
Thank you very much.
No problem, sir.
Yeah.
You're welcome, sir.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya. Jira.
Wai ba kai ne muka haɗu can audition ne?
Okay, wurin audition. Okay, ni ne za su.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Ya aka ba zo can da maran ne?
Okay, haka ne wallahi, ranan da yake na busy, abubuwa sun yi yawa, ban samu na halarci wurin. Na so a yi da ni amma gaskiya ba lokaci.
Da Allah da ka zo da an ɗauke ni wallahi.
Okay, kana nufin kana cikin wayanda aka yi audition?
Wallahi ina ciki wallahi, ba ɗauke ni wallahi.
Ba ɗauke ka ba?
Wallahi.
So
wannan baƙin nan ne bai so na wallahi.
Ba wai bai son ka ba ne, ka gane, amma kada ka damu, kai keep trying, Allah da zaka aka fara wannan abu.
To ba damuwa. Me ka zo yi ne na?
Eh to wallahi mun zo duba wata ne tare da shi ainihin mai kamfanin Kabir, tare da shi muka zo nan.
Kabiru?
Eh, Kabir.
Kana Kabiru wannan farin nan?
Yauwa, shine ainihin mai kamfanin, tare da shi muka zo duba wata ƴar uwarmu a nan gurin.
Kamar na a ne kira Kabiru ai. Yace zai same ni waje.
A okay, dama kai ne Suraju?
Wallahi ni ne.
Okay, a kaga faɗo a zo ne da zama. Tun ɗazu muke nan, to ya ɗan shiga ne ga doctor. Ya san tun ɗazu ni shi ne wanda ke jira na, ai da mun shige.
Ni zan wuce yanzu.
Yanzu abin da za a yi, ka shiga Allah sai ka gaida mana mai wannan din. Allah daga mu nan zuwa, zan ɗan jira shi nan da minti 1.
To ba damuwa.
In ya zo, okay. Okay, sai mun zo. Bari shi mu ɗan jira shi ya ƙarasa isowa in ya so.
Sannu Umma. Ya jikin? Da sauƙi. Sannu. Wa alaikum salam. Ah, Suraju.
Ya jikin mama?
Da sauƙi.
Sannu mama.
Wallahi, haka muka gani. Da nan fara zuwa ma, doctor ma ya ce ba zai duba ta ba, wai sai mun biya, ban ma san wanda ya zo ya biya kuɗin ba wallahi. Da sauƙi dai. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka nan? Eh? Me kake nema?
Biyo ni kuma za ka yi a asibiti.
Nabila.
Yanzu ban da daman huta.
Nabila.
Eh?
Ki dakata mana.
A'a, kuka ce min dakata. Gaya mai ya fita. Ka gaya mai ya fita.
Ki dakata kawai.
Allah bai mutum kawai. Ku yi haƙuri.
An kiyaye a koran.
Nabila. Ki saurayi biya kuɗin asibiti. Shi ya biya.
Me kake nufi?
Shi ya biya kuɗin asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na jawo ma kaina. Ta yaya sani?
Ni na faɗa mishi.
Ina zuwa. Ayo Allah, na shiga uku, ban gan su ba wallahi, sun riga sun wuce. Allah, na shiga uku, na shiga uku.
Na ki dakata, ki dakata bakin ki.
Ya biya na takura ma rayuwa na ne shi yasa. Ah.
Ya shi kuma haɗa mishi na gane shi.
To shi kenan.
Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Hello? Eh, ina wajen da muke haɗuwa nan, da Allah zo ka same ni wajen. Dan na jiran ka, kai sauri fa.
Hajiya Yasmin.
Na'am, na'am.
An wuni lafiya, ki ce kina ta nan?
La na nan. Ya yau?
Lafiya ƙalau wallahi. Yasmin, kin ce yanzu me ke faruwa ne?
Dama akan maganan da muka yi a meeting.
Okay.
Wanda shi Kabiru ya faɗi, akan shi na kira ka mu tattauna a kai. Kaga dai aikin da aka kawo ga shi project din ga, mun daɗe muna sauraron project ga, kuma we all work hard for it. Bai kamata ce wai yanzu abun ya samu an sami sa ce wai za ba wata ba. Kaga haka bai kamata ba. Ni da kai muka saba yin aikin ga. So kaga as the ambassador of this company, ya kamata a ce kai wani abu a kai.
Eh to gaskiya ni ma na san cewa ba a yi maki adalci ba. Kin fahimta? To amma tunda abin ya riga ya zo a haka nan, kasancewa ke kamata a ce an ba wannan ambassador ɗin, to amma tunda luck ɗinta ne, so ina ganin kawai ki yi haƙuri kawai. Kin gane?
Haba kai, haba Abdul. Na dai sa akwai abin da za ka yi a kan wannan. Dan Allah ka taimaka kai wani abu. Kai ma shi Kabir magana, na san duk abin da ka ce shi zai yi. Kai na gaban goshin shi ne, duk abin da kake so yake maka. Haba.
Kawai kamar dai yadda na ce miki Yasmin, kawai I think, kin gane? Kawai mu bar magana dai kawai tunda ma aikin gama ya riga ya gama. Ko me kika gani kawai? Mu bar magana kawai.
Haba Abdul. Na san za ka iya wanga abu, na san za ka iya. In kai mai magana dole zai bi taka. Dan Allah ka yi mai magana.
Yasmin, kan ɓoye miki babu abin da zan iya yi a kai gaskiya, kin fahimta? Saboda kin san Kabir da kanshi ya yanke hukunci kan wannan abu. So kawai the best thing ki yi haƙuri kawai, ki yi haƙuri. Me haka Yasmin? What do you want to do?
You understand me well, so don't stop pretending, stop acting like a kid. A'a. Ina nuna maka kana wani wannan, kai ma abin da nake so, ni ma ko me kake so, kaga shi zan yi maka.
Alright, so if this should be the case, kin gane? Ai na fahimci everything, na fahimci komai da komai. So akwai abin da zan iya yi. Akwai abin da zan iya yi, kin gane? So just consider it done.
Ko ya ne?
Okay.
A'a, haba, ka dube ni mana. Alan za a ce wai ita Rihanna din za ta yi ta tsaya gabana ne.
Gaskiya, okay. Gaskiya ni ma na ke kuma ya za a yi?
Abdul,
Ko ya za a yi? A'a.
Come on.
Calm down. Baki san me zan faɗi ba. Abba, ai kawai kake damu. Ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Kin ma riga ma kin ci komai kawai. Kake damu. Yanzu daga nan wajen na san me zan je yi.
Ka tabbatar?
Trust me now. Zaki ban dai komai da nake so?
Wallahi komai zai maka. In dai har ka cika min wanga burina, duk abin da kake so shi zan yi.
So consider it done.
Okay.
In dai zaki mun abin da nake so.
Then it's a deal.
Alright.
Alright.
Deal done.
Okay. Thank you.
Wow. Sai mun yi waya?
Eh, sai mun yi waya.
Alright.
Bye. Yes.
Ya jikin?
Jiki da sauƙi.
Ya sarki.
Na gode.
Ya. Allah bara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Amin, amin. Amin, na gode.
Ah, dama shi mai gida ya turo ne ya ce in zo in duba jikin ki don saboda ayyuka sun muna yawa, bai da lokaci da zai iya zuwa. Sai ya turo ni ce in zo in duba jikinki. Hope dai jikin ne lafiya ba?
Jiki da sauƙi. Yau ma za a sallame mu.
Eh, to haka ne.
Kuma ka taya ni godiya a wajen shi. Nabila ta ce wai shi ya biya mana kuɗin asibiti.
Eh, haka ne wallahi, mu ba komai wallahi. Ayyuka kai ne, ba komai.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗawa, Allah ya maimaita mishi.
Amin. Amin. Sai dai ina ita Nabila take?
Yanzu ta fita ta je can baya.
Da yake ni ma turo ne wallahi, ayyuka sun muna yawa. So ba na son dan jira ta samu samu wanda in dai ta zo a ce mata kawai na zo. Ba zan iya tsayawa ba. Sannan kuma kar ku manta, in za ku wuce a nan reception wurin cashier, to akwai ɗan kuɗaɗen da ya bari ta na je na tambaye su ma sun ce kuɗin na hannunsa har yanzu ba su ba. To in case in za ku wuce za ku iya ansa saboda wasu ƙananan abubuwa da za ku iya yi. Gani za ku wuce cashier ku same ta.
Na gode, Allah ya saka.
Ba da Allah ya
Ka gaishe min da shi. Na gode.
Gode ma. Sai mun zo gida duba.
To, na gode. Yawwa.
Hello? Tun ɗazu na ka ce na jira kuma ina jiran ka kuma ban gan ka ba. Da Allah ya sauri.
Daraja, daraja.
Ina wuni?
Ba gaisuwan ke kawo ni ba. Dama na zo in ja miki kunni ne don na ga yanzu cikin kamfanin ga komai za a yi sai dai ke, sai ke, Rihanna, Rihanna, Rihanna. To na zo in gaya miki ne, daga yau sai yau duk abin da aka kira ki a cikin kamfanin ga ki zo ki yi, ki ce musu ba ki yi. Duk abin da aka gaya miki cikin kamfanin ga ki zo ki yi, ki ce musu ba ki yi. In ba haka ba, duk abin da ya faru da ke, ke ka jawo. Don ni ce nake cikin kamfanin, ni ce jaruman kamfanin ga, kuma da ni aka fara kamfanin ga. Ba wai za ki zo kawai ne ki zo ki take position na ba, ba zai yiwu ba. In ba haka ba, abin da ya faru da ke, ke ka jawo. So na zo gaya miki ne ki ja baya, duk abin da aka ce sai dai ki ce musu ba ki yi. In kina so ki ci gaba cikin kamfanin ga, sai dai ki bi umarni na. In ba haka ba, wallahi tallahi duk abin da ya faru da ke, ke ka jawo.
Ki yi haƙuri.
Ba haƙuri na zo ki bani ba, ki dai ji abin da na ce. Ki yi abin da na ce miki. In ba haka ba, wallahi tallahi duk abin da ya faru da ke, ke ka jawo. Kin ji?
Ni ma ba laifina ba ne ba, gani an kai na fi cancanta.
Me? How dare you za ki ce min kin fi cancanta? Ke wace ce ne za ki ce min kin fi cancanta? Ni na san wanda ya cancanta cikin kamfanin ga. So daga yau kar ki sake ce min kin fi cancanta. Ni zan gaya miki wanda ya fi cancanta. In kina son ki ci gaba cikin kamfanin ga, sai dai ki zo ki iske ni, ki bi takuna. In ba haka ba, wallahi tallahi kina wasa da wuta. Ba ki san ko wace ce ni ba ko? Zan nuna miki wace ce ni. In ba haka ba, duk abin da biyo baya sai dai ki haƙuri da shi. Kin ji?
Lokaci Da zamani suna tafiya, babu wanda ya sani.
So be careful with me.
Ɗaukaka tana da lokaci, girman kai kar ya ruɗe ki. Daraja, daraja, daraja.
Na ƙoshi. Ina
Ina na ƙoshi. A'a, ki bari ki koma ki zauna.
Lafiya?
Nabila.
Na'am.
Lafiya kuma ba lafiya ba.
Me ya faru kuma?
Kin ga kwana biyun nan akwai abubuwa a cikin raina da yake damina. Kuma da shi nake kwana in tashi. Kuma ba wani abu ba ne in ba maganin ki ba.
Ni kuma?
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce